Dai sunana Abdulrahman Suwidi, amma dai an fi sani na da Suwidi Ibrahim.
Amma takaitaccen tarihin ka haka.
To, alhamdulillah, takaitaccen tarihi na, an haife ni 1993. Na yi primary school wata makaranta da ake ce mata Metasa Special Primary School. Bayan haka na tafi Junior Secondary School Muhammad Mai Gadon Kaya. Daga nan na tafi wata makaranta ana ce mata Yar Kango Gurin Dutse, kusa da Ƙofar Famfo. A nan na SS 1, 2 har zuwa dai na kammala karatun sakandare na a ciki. Insha Allah.
To, masha Allah. Za mu so mu ji sunan kamfaninka, sannan kuma da harkokin kasuwancinka, yadda kake gabatar da su.
Ok, to alhamdulillah, sunan wannan kamfani na mai albarka Samha Investment. Ni kamar da na faɗa miki sunansa Samha Investment Nigeria Limited. Muna kawo atamfa. Akwai atamfa da muke kawo mai gold, mai stone, babbar. Muna kawo irin glitter haka, muna kawo receipt, embellish da kuma irin su cigambi har atamfa roba. Muna fasa kaya, muna sai da su pieces pieces, sannan kuma muna sauke container na wannan kaya.
So muna so mu ji, shin dan Allah ta ya ka fara wannan sana'a haka kawo wannan matakin?
Babban magana. To alhamdulillah, wannan shago da kike gani, ina tunanin at least kusan ya kai kusan shekara 6. Kuma wani abu da zai baki mamaki a ciki, kin ga dai tarin kaya ke gano sai ba jiyau ba.
Haka ne, ga su nan duk muna gani.
To alhamdulillah, wannan shago da kike gani ya fara ina tunanin da dila atamfa guda 10. Da dila atamfa guda 10.
Kacal.
Kacal.
Aka fara.
Aka fara wannan harka. To kuma Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa abin albarka.
Aka zo wannan mataki.
Yauwa, aka zo har wannan mataki. Amma to kafin wannan mataki ɗin shine an fuskanci ƙalubale kala kala. Alhamdulillah dai ba abin da zamu ce Allah sai godiya, sai dai me? Alhamdulillah, yanzu kin ga duk abin da ake fata na achieving mutum ya riga already ya yi. Ya riga ya achieving da sauransu.
Haka ne, masha Allah. To wani irin tasiri kamfaninka ya samu ga al'umma?
To, alhamdulillah, wannan kamfani mai albarka mai suna Samha Investment Nigeria Limited za a ce ya ba da gudummawa sosai. Kafin ki shigo shagon nan ina tunanin kin tarar da mutane aƙalla sama da mutum 10.
Ga irin su nan duk ina ganin su.
Yauwa, Yauwa, wanda duka a ƙarƙashin wannan kamfani suke rayuwansu, suke ci, suke sha, suke taimakawa iyayensu da sauran 'yan uwa.
bari da ko ina. Masha Allah. To wani irin nasara ka samu? Nasara, success.
Nasara?
Eh.
Ai wannan kamfani in na ce miki ga irin wannan nasarar ma da na samu, ai ba za ma ta faɗu ba.
Nasarori da yawa.
Suna ma da a lot.
Masha Allah.
Ba za su irgu ba gaskiya.
Masha Allah.
Da ka fara daga ka tsaya har yanzu misali.
Eh to, alhamdulillah, kamar yadda na faɗa maka mun fara daga kamar dila 10 a wannan shago ran da aka fara buɗe shi.
To ga wata tambaya. Irin idan aka kwatanta kamfaninka da wasu kamfanonin, wani irin qualities ne da kamfaninka? Irin qualities ɗinsu wajen sana'a.
Da kuma sauƙi.
Da kuma sauƙinsu.
To alhamdulillah, wannan kamfani namu mai albarka muna da kaya gaskiya kuma muna yin sauƙi daidai bakin gwargwado. Ba mu fiya irin tsananta wai lallai sai an ci kaza ba. Ko yaya aka ɗan samu dai kaɗan mai albarka. Dan albarka ce ma ta sa har ya zama haka.
To, abu na ƙarshe, za mu so irin ka tallata mana kamfaninka da kanka da address ɗinka inda kamfaninka yake, ko da mutum ya zo ya san inda kamfaninka yake kuma ina zai zo ya same ka.
To alhamdulillah, wannan kamfani kamar da na faɗa miki dai farko sunansa Samha Investment. Muna nan a Kano, Nigeria, Kantin Kwari. Nan kan titin Unity cikin kasuwa, gidan Shehu Baba.
Gidan Shehu.
Yauwa, number 21, 22.
21, 22.
Yauwa.
So za ka iya gaya mana phone number ka?
Number waya?
Maybe mutum zai iya zuwa ya ce to number yana so ya kira.
To 070 66 96 42 52. Allah ɗin muka dogara kuma nasara daga shi take insha Allah.
Insha Allah.
Fatan da zan musu shine Kamfani da yake kawo kayayyaki da suka sani a baya, wato yanzu al'amarin sun riga sun caccanza ma. Akwai abubuwan da yawa da da ba masu yawa, to amma yanzu akwai abubuwan da yawa da already sun riga sun shigo cikin wannan kamfanona kuma wanda da ba a yin su. Yanzu misali kamar da na faɗa maka, irin mun fi sauke kaya roba haka da sauransu, to amma yanzu kaga akwai cotton kamar da na faɗa miki, akwai irin su glitter mai stone, wasu embellish, akwai su cigambi, akwai su prestige da sauransu. Duk ba mu samu nasarorin kawo wannan kayan ba sai a wannan shekara insha Allah. Kuma sannan muna musu albishir da cewar insha Allah za su na samun farashi mai sauƙi insha Allah. Allah azumi Allah ya sa za mu gan shi lafiya, kuma insha Allah akwai ragi da ake samu wanda in dai lokacin damar Ramadan ya to misali muna yin wannan already, su sun riga sun sani. To insha Allah muna nan akan wannan aƙidar tamu da suka sani, insha Allah ne yi musu ragi da sauransu. Sannan masu siyan ɗaiɗai ko sari ko lefe ko waye, duka gaba ɗaya ba abin da ba a dawo.
Kuna nan kuna marhaba da su.
Muna nan muna maraba da su. Allah Ubangiji ya kawo su lafiya.
Sani Aliyu, gyaran ma'aiki. Ni ne na biyu a shago zan ce, daga manaja sai ni.
To, me sunan kamfanin ku?
Samha Investment.
To, za mu so a matsayinka na manaja ko ɗaya daga cikin ma'aikata za ka gaya mana wani irin hada-hada kasuwanci ake gabatar a cikin wannan kamfani naku.
Da muna hada-hada da yawa, saboda akwai muna sai da roba daga pieces abin da ya yi dila, muna sai da akwai cotton, akwai glitter, akwai mai gold, akwai mai stone, akwai embellish, duk akwai su. Yawa, tun da duk wanda ya ɗauko ka daga misali ba ka da sana'a, aka ɗauko ka aka kawo ka guri, ai ka samu ci gaba, an baka gudunmawa ka gina kanka. Muna a shagon nan mun kai kamar mu takwas. Kaga wannan ai nasara ce, tunda mutum bai da abu an ɗauko an sa shi an bashi. Wannan ita ce gudunmawar da ya bamu shi shugaban kamfanin.
To, yanzu muna sabuwar shekara, me za ka ce wa kwastomomin ku?
Eh, muna yi masu barka da shigowa sabuwar shekara. Sannan akwai abubuwa atamfofi wanda za mu kawo musu ko muka kawo ma muke da su masu kyau kuma masu inganci, masu sauƙi, ga wanda zai haɗa lefe da mai sari da wanda zai irin anko, biki ko suna, duk muna maraba da su.
To.
Amma to address ɗin?
Yawwa.
Eh, muna nan a Unity Road, kusa da Sterling Bank, gidan Shehu Baba, shago number 21 22.
Number ka?
Namba ta 0 Eh, shine 080 34 65 2951 ko kuma 0h1 6368 54h4.
Ba a samu ciyaman ba, za a iya samu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Usman Yusuf. Muna nan a Kano State, Kantin Kwari. Muna Unity Road, gidan S Baba.
Kamfanin?
Kamfanin mai suna Samha Investment Nigeria Limited. Yau to, kamar yadda sabuwar shekara ya kama, muna so mu shaida kwastomomin mu musu albishir da cewar mun fara kawo kaya na gaske wanda ba sa tunani sosai. Muna kawo glitter mai stone, gata kamar yadda kuke gani haka, gata muna da ita glitter babba, sannan kuma muna da cikambi, gata ita ma muna da ita, sannan still kuma muna da glitter roba, gata nan. Saboda kwastomomin mu mun tanadar muku kaya ne gaskiya ne wanda sai dai kun zo dai kun gani dai, ba za ta yi nuna muku ba saboda kayan da yawa. So gaskiya jama'a, muna farin ciki da masu siyan ɗaɗɗai da masu siyan sari. In ma set kake so, insha Allah in dai ka taɓa wannan lambar da muka sa a cikin wannan bidiyon, kawai ka mana magana, ba damuwa, insha Allah za ka samu kaya. Sannan kuma muna yin delivering duk inda kake a faɗin duniya, ba ma a faɗin Najeriya ba, duk inda kake a faɗin duniya, insha Allah in ka sai kaya kamar ka zo da kanka ka siya, za mu kai ma kayan ka cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Samha Investment, alheri